Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bayyana cewa mai maɗi shi ka tallar zaƙi wai mai zuma gida yaka zaune na yi. Jam'iyyar ADC ce ke neman fakewa da rasuwar marigayi Muhammadu Buhari don neman karɓuwa a wajen 'yan Najeriya.
Yanzu a ADC, in dai ba matsala aka samu ba, ina da confidence 80% ko 70% to 75% cewa gwamnatin Tinubu ta faɗi.
Shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya Abdulkarim Ɗayyabu ya ce da gangan aka kitsa ƙiyayyar Buhari a zukatan masoyansa na gaskiya ta hanyar ƙaƙaba wa tsohon shugaban wasu mutane masu ɗabi'ar kaska da suka so talauta Najeriyar baki ɗaya.
Idan Bola Tinubu ina so ya gama da duniya lafiya, isa da Allah salin alin, wa'annan duk da aka binciko aka faɗi duk irin ɓarnar da suka yi tun daga kan shi da igada na kewaye da Buhari, a bincika a gaya aka suka samu abin da suka samu ake zargin Buhari kamar shi ne ikwasa. In ba haka ba, to shi kuma jira ya ga abin zai faru tun da karin duniya, ballanta mun je kiyama.
Ziyarar shugaban ƙasa Tinubu a jihar Kano ta buɗe sabon babin cece-kuce tsakanin 'yan Kwankwasiyya da magoya bayan jam'iyyar APC, wadda lamarin ke neman zama katankatana ta kadangaren bakin tulu.
Don jin daɗi da nuna Bola Ahmed Tinubu cewa lallai jam'iyyar APC a cike take dam. Sanata Barau Jibrin suka fito da al'ummar su loko da sako, birni da ƙauye. APC 2027 ita za ta kai bantanta.
A nan ne na ga mai gadi ya ci abincin shugaban ƙasa saboda bai zo ba. A nan na ga mai gadi ya sha ruwan shugaban ƙasa saboda bai zo ba. Muka yi waya muka ce matan mu ku ɗora girki, Bola Tinubu ya jika gwamnati aiki.
Mai girma Ahmad Asiwaju Bola Tinubu da yake dan siyasa ne, ya ɗauko manya-manyan mukamai ya kawo jihar Kano. Kuka yi wa tandan manya-manyan mukaman kuka koma Abuja kuka kwanta, to ga irin ta nan.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Fadar shugaban Najeriya ta mayar da martani kan zargin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi na cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu na amfani da rasuwar tsohon shugaba Muhammadu Buhari don samun tagomashi ko karɓuwa na siyasa a wajen mutanen Najeriya. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare shine ya bayyana zargin na ADC a matsayin abin kunya da takaici, inda ya ce jam'iyyar ce ke amfani da rasuwar Buhari don neman suna a wajen talakawan Najeriya. Jam'iyyar ADC dai ta ce gwamnatin Tinubu ta yi amfani da yadda aka gudanar da jana'izar Buhari da kuma yadda aka shirya bikin bankwana da shi a Daura da ke jihar Katsina domin ƙara samun farin jini a idon jama'a. Fadar ta shugaban ƙasa ta ce marigayi Muhammadu Buhari ya cancanci duk wata karramawa bisa jana'izar ban girma da aka yi masa, kuma sun yi hakan ne don girmamawa saboda hakan ne ya dace da shi a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa. Bangarori da dama na 'yan Najeriya dai suna kallon tsohon shugaba Buhari a matsayin ɗaya daga cikin 'yan siyasa da suka fi karɓuwa a tsakanin al'umma. Sanannen al'amari ne kuma cewa jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda 'yan siyasa masu hamayya da dama suka ɗunguma cikinta suka tare da manufa guda ɗaya domin kifar da gwamnatin APC a babban zaɓe da ke tafe shekarar 2027. Ko hakan su za ta cimma ruwa? Cikin kalaman Comrade Kamalu Sanusi Ibrahim Farin Jakada, duk iya dabara ko ƙoƙarin da jam'iyya mai mulki za ta yi zai yi wahala ta kai labari a zaɓe mai zuwa, sakamakon yadda manyan jagororin hamayyar suka ƙudiri aniyar lakuce mata hanci.
Yanzu kaga suwaye 'yan takarkarin? 'Yan takarkarin mu manya yanzu mun sani cewa bai wuce mutum uku ba ko. Akwai shugaba Tinubu a APC, akwai Alhaji Atiku Abubakar a ADC, akwai Injiniyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP, akwai Peter Obi a jam'iyyar Labour Party, amma kuma shi ma yana jam'iyyar haɗaka. Yanzu ADC ita ce jam'iyyar haɗaka wadda mafi yawancin waɗanda suke cikin ta fa daga APC ɗin nan suke fa suka fita suka koma can, daga PDP suka fita suka koma can. So duka abin ɗaya ne, amma dai ko menene, tunda mu burin mu wannan gwamnatin ita muka fara ganin mun ga sharrinta, so za mu iya Ko kowane ne da muke zaton cewa za mu samu sauƙi fiye da su mu kawo.
To wa kake tunanin za a iya ɗaukowa ɗin da bakin kirin kenan gara baki baki ko?
Eh, wannan tsarin zamu bi. To ai ba mu da yadda zamu yi, tunda kowa ya lalace, sai ka ɗauki wanda ya fi dama dama. Yanzu a ADC, in dai ba matsala aka samu ba, ina da confidence 80% ko 70% to 75% cewa gwamnatin Tinubu ta faɗi. Saboda misali zan baka, sata amsa ne. Idan ka kalla Tinubu da ƙuri'a nawa ya ci zaɓensa a zaɓen 2023? Da ƙuri'a 8,794,726. Atiku da ƙuri'a 6,984,520. Peter Obi ina ga da 6,101,533. Kwankwaso da ƙuri'a 1,496,687. So idan ka ɗauka a ADC, Atiku yana nan, Obi na nan, in suka kai majin ƙuri'a su sun tashi ƙuri'a kusan 13,086,000 da ƙuri'a 53. In ka ɗauke miliyan 8 ɗin Tinubu, sun ba shi tazarar ƙuri'a 4,200,000 da Kwarai da gaske.
To so kake ka ce tarihi zai maimaita kansa? Samun irin wannan zaɓen
Ya wuce wai, ai an yi kuma tana faruwa. Ai zaɓe, ai siyasa ce, Malam Ibrahim.
Saboda haka kana tunanin dai Tinubu ba zai sake
Idan ka ga ADC ko idan ka ga Tinubu bai tafi ba, to sai dai ADC sun kasa maganin babban matsalar su, su samu haɗin kai a junansu, domin kowa shugaban ƙasa yake so. So saboda haka rigingimu a tsakaninsu su ne shine zai kawo musu wannan matsala. In suka daidaita kansu, to wannan gwamnatin sun kada ita.
Comrade Kamal Sanusi Ibrahim kenan, farin jakada guda cikin 'yan gwagwarmayar siyasa a Najeriya. Kamar yadda kuka ji, shugaban rundunar adalci ta Najeriya Abdulkarim Ɗayyabu ya fasa kwai kan wasu mutane da suka zame wa tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ɗan kaɗafi, waɗanda suka kewaye shi tare da hana shi gudanar da mulki na gaskiya da amana kamar yadda ya yi wa mutanen ƙasa alkawari. Cikin tattaunawar mu da Abdulkarim Ɗayyabu, ya ce idan har za a yi wa marigayin adalci, to ya kyautu a nazarci salon mulkin satin daga shekarar zangon mulkin farko da ya fara rashin lafiya zuwa gabar da waɗanda suka kewaye shi suka nemi talauta Najeriya ma baki ɗaya.
Ina ya Allah ba mu yi Allah da yake Allah ya jarabe mu ne dama abin ashe ba a wani mutum ne na shugabanci ba, abu ne na kawai mu da muke wa Allah abin da bai kamata ba. Kamar idda Malam Aminu Kano ya ce Sarki Abdullahi Bayero ya ce akwai abin da suka yi wa Allah, Allah ya jarabe su da mutane, maimakon suna yi musu addu'a suka suna tsine musu ko suna zagin su. Sai iza mana Buhari ina hawa mulkin nan, ni da idona nake ganin ana sauko da shi da gangare da kyar ya kamu da rashin lafiya. Ina sako kafar saka ina cewa Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Aka fara fita da shi Ingila, a je isati kaza, isati kaza, sai da aka yi wani lokaci da i kwana 105, wata 3 da rabi ina Ingila a asibiti, bai san abin da ake yi ba. Aka zo unfortunately aka zo wani dalili wanda yake sa gaba ɗaya ma hankali ya tashi daga kan siyasar da mulki in ba an harkar musulunci ba. Ya ɗauko ɗan wansa Mamman Daura, ɗan Malam Dauda Daura, aka jingina wa Buhari. Aka kawo Sabi'u Yusuf, ɗan ƴar uwar Buhari, aka ce shine PA ɗinsa da ake kira Tunde, ba fa Idiya ba, Sabi'u Yusuf. Aka kawo su wato mutanen da aka dasa masa ina PTF irin su Sarki Abba, aka kawo Ya'u Darazo, aka kewaye shi da su. Ya zamana ƙarshen ta duk ka je ka bincika tun daga ƙananan ma'aikata zuwa uwa uba shi Mamman Daura, meye ba su mallaka ba, ya aka yi suka samu? Kamar masu suka jaza masa rashin lafiyar din su yi wannan ta'anadin. Kuma shi kansa shi Bola Tinubu ya sa an yi bincike, an faɗa adadin biliyoyi da aka riba na daloli, su suka kai ƙoƙarin su yi amfani da Emefiele. Emefiele ya amfani da su, ya sa kowa a jihunsa tun daga ƙasar har zuwa shugaban ƙasa har zuwa su da suka sa shi a gaban, ya sa su a jihohi abin da ya ga dama ya san musu abin da ya san musu. Saboda haka idan Bola Tinubu ina so ya gama da duniya lafiya, isa da Allah salin alin, wa'annan duk da aka binciko aka faɗi duk irin ɓarnar da suka yi tun daga kan shi da igada na kewaye da Buhari, a bincika a gaya aka suka samu abin da suka samu ake zargin Buhari kamar shi ne ikwasa. Ya kasance a bi kuma duk daki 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 har zuwa farkon farawa lokacin da aka fara karɓo bashin IMF tun daga $12.2 billion Galco windfall zuwa foreign reserve zuwa Abacha loot zuwa meye zuwa meye zuwa hami har zuwa kan shi kansa abin da aka yi a ƙarƙashinsa shi kansa Bola Tinubu yanzu. In ba haka ba, to shi kuma ijira ga abin zai faru tun da karin duniya ballanta mun je kiyama. Saboda haka magana ce na cewa
Shine darasin wato da shugaba ya kamata ya ɗauka.
Ah, to ai Kan ya ɗauka ma mana. Ai dama ai kowane irin alheri kai, in dai kai mulki na amanar jama'a, abinda malamai suka gabar cewa da ka mutu za a tashe ka ne a cikin sarƙa. Ya kasance gaskiyarka da adalcinka su kwance ka.
su za su kwance
Alakan wani abu mutum ya yi, Allah shi ne masanin gaibu, amma ba har abin cika me yake da shi yanzu, kuma waɗannan suka aka kewaye shi da su, ya aka suka samu suke da shi, kuma kowa san dai an ce Buhari ya yi rashin lafiya.
To amma a lokacin da yake cikin hayyacinsa kuma da ƙwari na gudanar da mulki, me yasa shi bai tsawatar musu ya ɗau mataki na ladabtarwa
Ya kasan halin da yake ciki. Mutumin da farkon fara aka gano shi a yana cewa Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, wasu surkulun da aka yi masa tsafi a kasan nan.
Wata shari'a dai sai Allah ya
Ai shari'a ma kowace ma ta lahira ai sai Allah.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Ana tsaka da cece kuce kan wannan al'amarin rashi da aka yi ne kuma sai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake kawo wata ziyarar jihar Kano a makon jiya, inda ya yi ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wadda wannan ziyara ma ta tayar da ƙura da haifar da cece kuce tsakanin 'yan Kwankwasiya da kuma magoya bayan jam'iyyar ta APC sakamakon ganin irin jama'ar da aka tara a wajen tarbar shugaban ƙasa. Comrade Adamu Abdullahi Karkasara babban mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yada labarai.
Muna gode Allah subhanahu wataala bisa wannan ziyara da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ka jihar Kano a ranar wannan Juma'a da ta gabata, kuma mai girma shugaban kasa ya juna jin daɗinsa da farin cikinsa yanda mutanen Kano kwansu da kwarkwatarsu, masoya da magoya baya irin su Sanata Barau Jibrin suka fito da al'ummarsu loko da sako, birni da ƙauye, don jin daɗi da nuna Bola Ahmed Tinubu cewa lallai jam'iyyar APC a cike take dam. Kuma 2027 mai girma Sanata Barau Jibrin ya ci alwashi zai tsaya tsayin daka tare da sauran jigajigan mu su haɗa kai wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya maimaita kujerarsa ta shugaban ƙasa. Mutanen Kano kuma suka dage cewa 2027 burinsu Sanata Barau Jibrin ya zo ya zama gwamnan jihar Kano, wanda zai zo ya kori wannan baraɓaɓuwar da lalata dukiyar mutane da kassara 'yan kasuwa da rushe gine-ginen mutane da wannan gwamnatin take mara amfani, wanda ta sa shugaban ƙasa hankalinsa ya da jikinsa. Duk irin cusa kan nan da madugun nan nasu yake yi, yake ƙoƙarin cusa kai lalle sai ya shigo jam'iyyar nan ta APC, wanda mu kuma shigo jam'iyyar APC baya zai mai da mu. Mutanen Kano da 'yan kasuwa sun dana wa gwamnatin nan lokaci suka jira su rama abin da ta yi musu. In ya da cikin mu, mu da muke sa rai za mu samu ƙuri'a kusan miliyan 2 a jihar Kano ta gwamna kai ta shugaban ƙasa mu samu miliyan 2.5, in ya shigo bai fi mu samu ƙuri'a 500,000 ba. Kaga ya lalata mana ƙuri'u. Da haka muna kira dan Allah dan Annabi, in so kake ka ƙara nuna mutanen Kano cewa kai hero ne, kai isasshe ne, kana da capacity, ka zauna a jam'iyyar ka ta NNPP. Dan Allah ka zo mu kara da kai, ka ga yadda zamu yi da kai, ka ƙyale mu, mu kadai za mu iya sama shugaban ƙasa irin ƙuri'ar da yake nema. Ko muna jinjina ƙwarai da wannan mukami da shugaban ƙasa ya bawa Yahuza Ado Yan Kaba. Wannan ya ƙara nuna cewa lalle lalle APC 2027 ita za ta kai bantanta.
Kammala jawabin Adamu Abdullahi Karkasara ɗin sai muka ji shi kuma takwaransa Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa daga ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu yana faɗin cewa gwara haka da Bola Tinubu ya zo ya ga zahirin cewa waɗanda ya bawa mukamai ba su taimaki al'umma ba.
To ga irin ta nan, lokacin da muke kira kira muka ce ga halin da mu 'yan jam'iyyar APC muka shiga a jihar Kano, muna tafiyan biri a yashi. Wanda suka tallata jam'iyya suna tafiyan biri a yashi, masu kishin jam'iyya suka tafiyan biri a yashi. Mai girma Ahmad Asiwaju Bola Tinubu da yake dan siyasa ne ya ɗauko manya-manyan mukamai ya kawo jihar Kano. Kuka yi wa tandan manya-manyan mukaman kuka koma Abuja kuka kwanta. Kalilan ne daga cikin ku wanda suke kula da 'yan jam'iyya, suka yi ƙungiyoyi, suke cluster cluster, suke kula da 'yan jam'iyya. Amma sauran duk kuka je kuka yi biris da 'yan jam'iyya. Yanzu da kuka ji mai girma shugaban ƙasa Ahmad Asiwaju Bola Tinubu zai kawo ziyarar ta'aziyya jihar Kano, kuka rugo kuka shigo jihar Kano. Ashe dama za ku iya shigowa. Sannan kuka yi bana bana kuka kai shataletalen Baban Gwari. Ashe dama shataletalen Baban Gwari yana da muhimmanci. Muka yi gwamnati shekaru 8 muka bar shataletalen Baban Gwari haka. Sannan wanda suka je suka bi shugaban jam'iyya yanzu sun fara shigowa kafafen yada labarai. To saboda haka dan muna jam'iyyar APC, dole ne mu jinjina gwamnatin jihar Kano, mu jinjina wa kwamishinan yada labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. Duk koke-koken da ake na rashin aiki ko na ingancin aiki, shi yake sanar da mai girma gwamna ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ya cancanci yabo. A cikin sati ɗaya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara shataletalen Baban Gwari sau uku. Muka yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf game da faɗaɗa hanyar Kurna Rijiyar Lemo, domin a baya mun yi ba a saurare mu ba. Mai girma gwamna ya yadda yanzu an sa faɗaɗa aikin Kurna Rijiyar Lemo a cikin kasafin kuɗi. Ga gidan man Kokiya mun yi kira, mai girma gwamna ya amsa. To saboda haka ku da kuka koma Abuja kuka tare, ashe kun san da muhimmancin 'yan jam'iyya na ƙasa.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Shi ma yana wannan lafazi ne a gabar da muka ji Jamilu Ɗan Kuda Kabo, wato mataimaki na musamman ga Sanata Barau, yana yi wa 'yan kwankwasiyar dariyar keta bisa yadda suka gwada nauyinsu a siyasance a wajen shugaban ƙasa.
Ya ce aka yi masa kar gangara gidan gwamnati saboda gwamnati sun tafka asara, sun yi burabusko, sun yi abinci, an kashe kuɗin talakawa, an yi abu. A nan ne na ga mai gadi ya ci abincin shugaban ƙasa saboda bai zo ba. A nan na ga mai gadi ya sha ruwan shugaban ƙasa saboda bai zo ba. A nan na ga mai gadi ya ɗauki abincin Da abokananmu masu gadin gidan gwamnatin, ai muna da abokanai security da masu gadi.
Kai me kai gidan gwamnatin haka gani?
Suka ce abinci Muka yi waya muka ce matan mu ku ɗora girki, Bola Tinubu ya jika gwamnati aiki.
Su ne 'yan leƙen asirin ku?
Kuma ina son ƙara gaya maka, dan Gwarano, abin da ni nake son gaya maka, in dai ina tare da kai a siyasa, idda na bambanta da wannan yan jagaliya yaran yan siyasa, ni gaya wa sanata nake ka taimaki wani. Idan ba za ka taimaki wani ba, zan gaya musu cewa ranka daɗe na ce a taimaka ba a taimaka ba.
To in haka ne yanzu ya kamata ka kai masa kukan waɗanda suke ta korafin aiki.
Billahi azim ina faɗa masa. Sanata Barau kaga ubana ne ko? Sanata Barau, in ka ce da san da nake wa Allah, ƙaunar da nake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai san da nake uwata da ubana a doron duniya, to sai ka sa Sanata Barau Jibrin Male yana ɗaya daga cikin wannan nake ƙauna. Kuma billahi lazi ba na hanawa in faɗa masa gaskiya. Na ga wasu 'yan jagaliya, wasu yara wanda suke neman 1000, 2000, wanda suke faɗa akan shinkafa, wanda suke faɗa akan 2000, 3000, suna cewa ogan ɓoyen mu mutum ne mai mutunci, alhamdulillah ya je ya buge wa sanata. To sanata duk arewa ba mai mutuncinsa a siyasance, ba mai aikinsa, babu mai taimakonsa. Shi sa Alhaji Fahad ogan ɓoye, ka ci gaba da abin da ka saba.
Yawwa, wai ogan boyen da ma shi tarawa Sanata Barau jama'ar.
A'a, ai sanata yana da wakilai Kano ta Arewa, Kano ta Kudu, Kano Santara, Kano ta ko'ina. Ogan Oyen shi ne ya organization irin nashi, in ɗauko dokuna, in ɗauko mutane, aka ɗauko ɗan ban, aka ɗauko matasa. Ba fa irin wannan yan jagaliyan Kwankwasiya.
Da yan ce da biyan su kuɗi kuka yi saka zo.
Tun da aka yi wannan taron kaga barandami a sama, kaga gora a sama.
Amma dai bi kuɗi kuka biya su suka zo ba dan suna ƙaunar Jagaban.
Wa?
Al'umma.
Wallahi tun da kafa kowanne tau daga Rano domin i taimaki Sanata Barau.
Wace rana?
Rana garin ku.
Kai waye gaya ma?
Ni na gani, na ga alamu, saboda kowanne ya ce wuni yana tafiya dai ya ga Bola Tinubu. To dan haka ko kai Bola Tinubu ko ka kai Bola Tinubu, za a samu yan uwa su Bola Tinubu.
Matashi Jamilu Dan Kuda Kabo kenan, hadimin Sanata Barau Jibrin Maliya a harkokin yada labarai cikin jam'iyyar APC. APC da idan ba a manta ba ta game da tutsu na wasu magoya bayanta a Kano da suka yi tattaki har zuwa Abuja domin mika koke kan yadda shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas ke yi musu tukin tsaye, kuma suke so shi ma ya sauka kamar yadda Ganduje ya yi murabus. A wani taro da suka yi a baya-bayan nan, shugaban ƙungiyar Usman Muloniya Gwagwarwa ya ce har yanzu fa suna nan akan bakansu, ko Abdullahi Abbas ya sauka ko kuma jam'iyyar ta faɗi zaɓe.
Kuma mun gaya masa da cewar jihar Kano ma idan mun dawo da yardar Allah za mu tara shugabanci portfolio local government da bazaɓu gaba ɗaya na jihar Kano akan Abdullahi Abbas sai ya sauka shi ma. Kun amince da ya sauka? Kun amince da ya sauka? To ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, APC kadangaren bakin tulu, 'yan jam'iyya ne, 'yan demokradiyya ne, ba mu yadda a dinka yi wa jam'iyyar mu ta APC zagon ƙasa ba. Abdullahi Abbas ɗin nan ya zama mutum na biyu a jihar Kano wanda ya zama sanadin da jam'iyyar mu ta faɗi. Shine ya fito ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ya fito ya dinga tunguma ashar ashar a jihar Kano, wanda al'umma suka yi fushi suka ce ba su yadda ba, har 'yan jam'iyyar mu da yawan su suka ji haushin wannan al'amari. Saboda Ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu mun yi taro, akwai shugabanni na portfolio local government a nan da mazaɓu gaba ɗaya, duk suna nan gurin, sun goyi baya akan Abdullahi Abbas, ko ka sauka ko kuma mu kore ka. Saboda haka daga wannan rana ta Lahadi, Abdullahi Abbas ka sauka, ba ma buƙatar ka. Idan kuma kaki, to abin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mu ma za mu yi maka a jihar Kano. APC, Allah ya taimaki APC kadangaren bakin tulu.
Usman Muloniya Gwagwarwa kenan, shugaban ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. To amma yana wannan lafazi ne a gabar da Aminu Bulagwale ya leko domin jinjina wa jagororinsu na jam'iyyar ta APC bisa yadda ya ce suna tallafa wa magoya baya, musamman ma dai AA Zaura, duk da cewa bai samu wani mukami ba.
Tun kan a bashi takarar sanata, kaga yadda yake taimakon marayu, yadda yake taimakon gajiyayyu, yadda yake taimakon masu iyayen ma, yadda yake gina makarantun addini, yadda yake gina asibitittuka, yadda yake rabon magunguna, yadda yake rabon abinci a jihar Kano.
Sai dai ana ganin amma shi jam'iyyar kuma ba ta ƙaunarsa.
AA Zaura in ma ba ta ƙaunarsa, AA Zaura ba ƙashin yarwa ba ne. AA Zaura alkhairi ne a cikin jam'iyyar APC.
To a cikin jagororin ban ji ka ambato Nasiru Gawuna ba, shi baya taimakon jama'a ne?
Nasiru Gawuna baya taimakon kowa. Kaga ƙungiyar mu APC Media Forum Gawuna Garo, amma Gawuna Tun da muka waɗi zaɓe Gawuna bai taɓa taimakon mu ba.
Shine ga sunansa a cikin ƙungiyar ta. To yi wa al'umma hidima a cikin gari fa?
Yi wa al'umma hidima shi ma duk mutumin da ya taimake shi, ba na so mu zo wannan ɓangaren domin ba maganar sa na zo yi ba. Duk mutumin da ya taimaki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in ka zauna da shi, magana ta Allah kuka yake. In za ka kira shi sau 100 ba zai ɗauka ba.
To amma me yasa tun da ku ƙungiyar ku gashi APC Media Forum Gawuna Garo, me yasa ba ku taɓa bashi shawara ba?
Billahi azim, duk makusantansa da wanda za mu gaya wa mun gaya mar. Yanzu da na zo muna maganar me isa na yi adalci a kan su Barau Jibrin, ba suna yi ba. Me isa na yi adalci a kan su Abba Bichi, suna da mukamai su ne. Me isa na yi adalci a kan Murtala Sule Garo, duk azumi duk sallah sai ya ce bulag ga wannan karaba wa al'ummarka. Mu al'umma muke jagoranta. Kuma yanzu in ka ɗauko Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai yana da kujera, yana da appointment. AA Zaura ba shi da appointment.
To amma kuma ai ana zargin kawai buƙatar ƙashin kanku ne, ku ne dai ba a taimaka ba wata shi.
Wallahi yanzu Muwaffaq tare yake da wa, ka san nawa ya kashe wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna? Me yasa yanzu ba sa tare? Shi yayi waya ya ce ya ji an yi kaza ma yana godiya baya yi. Mu kuma so muke ya gyara. Shi isa nake gaya maka AA Zaura a cikin jam'iyyar APC, billahi azim, bari in gaya maka dan uwa Rano, AA Zaura duk kujerar da ya nema a jihar Kano za mu goyi bayan AA Zaura, ba gudu ba ja da baya, domin AA Zaura ya nuna abinsa na al'umma ne, jihar Kano ce a gabansa, so yake ga matasa sun cika ba.
To idan jam'iyya kuma bata tsayar da shi ba fa?
Ka duba duk inda AA Zaura ya tafi, wallahi za mu ba shi gudunmawa.
SA Aminu Black Gwale kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Ga masu biye da kafafen yada labarai sun kwana da sanin yadda ta yi tsami tsakanin hadimin gwamnan nan a kafafen yada labarai, wato Shamsu Kura, da kuma kwamishinan yada labarai, wanda aka samu sabanin ra'ayi kan yadda kwamishinan ke gudanar da lamuransa. Shamsu Kura, wakilin talakawa, ya sake lekowa a karo na gaba domin shaidawa kwamishinan yada labaran na Kano cewa har jibi gaban gobe suna nan akan bakansu, dole a taimaki gwamna, ba wai a ƙara masa yawan maƙiya ba.
Yana magana gwagwarmaya, shi dan gwagwarmaya ne. Shi fa gwagwarmaya da ya saba yi gwagwarmaya ce ta daga kwali. Mu ko gwagwarmaya muka saba yi ta allan ga kaka, ta tirsasa azzalumai su tausayawa na ƙasa, ta kwato yancin talaka, ita ce gwagwarmayar da muka saba. Kuma a duk zargin da muka yi masa a baya cewar ana tara maƙiya gwamna a wannan ma'aikatar tasa saboda bai san yadda muka ci zaɓe ba, kuma ɗan Kwankwasiya ba shi da galihu a wannan abin da muka faɗa mai ƙarya, kuma baya yankar kuɗin da muka faɗi cewa ana yanke-yanke a ma'aikatarsa kamar wanda yake ya zauna da Audu Ganduje. Wannan tarbiyya ce ta Audu Ganduje ya zo yake mana a tsarin gwamnatin mai girma Abba Gida Gida, kuma ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu lamunta ba. Kuma abin da muka faɗa cewar inda ya san yadda muka ci zaɓe da darajar manyanmu, mai girma jagora Galadiman Zanna ba zai zo ofishinsa na kwamishinan watsa Labarai a ce ya shafe kusan awa guda iya zaune yana zaman jira, ana ganin waɗanda ba su kai kafarsa a daraja a tsarin Kwankwasiya ba. To mu wannan ba ma tsoro kuma ba ma shakka, kuma abin duk da muka faɗa a wannan, idan da abin da yake ganin mun masa kazafi ko mun masa sharri, ya kai ƙara mana, ai akwai hukumomi. Sai an fito ana maganganu ko ana zagi na ko ana wannan, ni zaki ne, ba na cin mushe, kuma kowa ya faɗa da damusa ya duba jikinsa. Wakilin talakawa dan gwagwarmaya ne kuma ya isa kai sako. Kuma mu akan wannan harkar, idan kuna ganin haka, malama, ku haɗa mu yan jaridu ko da ta Zoom ne a cikin ya faɗi wahalar da iwa Kwankwasiya, in faɗi abin da ne wa Kwankwasiya, ya gani in ya isa ya kama farce na, ya isa ya kama a tsarin da wahalar tafi tabbatar da gwamnatin mai girma gwamna Abba Gida Gida. Muna nan kuma akan bakanmu, duk wanda gwamna zai bawa mukami zai ci amana ko zai zama alhaji sarkin yanka ko za a wofantar da yan Kwankwasiya, wallahi kowaye sai mun yi fito na fito da shi.
Shamsu Ali Samanja, wakilin talakawa mai taimakawa gwamna Abba kan harkokin yada labarai. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.